Muka rarraba ayyuka daban-daban. Mu galiba da Hausa idan muka ce sana'a muna nufin duk abin da mutum yake haka muke ce, amma da Larabci sana'a yana da ma'ana. A Larabci yana nufin abin da ake da hannu kamar gini da saƙa da ƙira, su ake ce masa sana'a. Noma kuma ana ce masa noma ne. To sauran ayyuka na yau da kullum su kuma ana ce ayyuka aiki ake ce masa, amma in ka je mun ka ce masa kasbi na halal zai ya shiga. Wato ko kai wani aiki ko sana'a za ka yi ko wani aiki a biya ka lada, za a kira shi kasbi. To sai aka ce mu kuma daga abin da muka fitar muku na ƙasa, ma'ana wanda ainihin ma'adinin da ke ƙarƙashin ƙasa an kuka tono don shi a ƙa'idan ma'adini wanda Allah ta'ala ya halitta a ƙasa, to wanda ya tono shi shine aula da shi. Amma yanzu gwamnatoci suna hukumce hukumce, suna yin ƙa'idodi a wurin wurare, ban san ko wannan ƙa'idan ko ina take ba, amma wasu wurare sukan ce duk abin da ke ƙarƙashin ƙasa, kamar nan da Bature ya zo ya yi haka ne, ya ce duk abin da ke ƙarƙashin ƙasa, har ya faɗa wai ƙasa ɗin wani ya kai ko zurfin ƙafa nawa ne, ko wanda yake gama na kanan zuwan Bature abin da yake duk abin da yake zurfin ƙafa na kaza na gwamnati, wanda yake nufin kenan su banda su doya da rogo da dankali, duk wannan kuna iya tonawa ko akwai doyan daji in shi isan nan ne ma, amma in ya wuce kafa wa'insu kafa nawa ne, to ya zama na hukuma. To mu dai a sanin mu dai a shar'an dai wanda zai tono abu lallai a ƙasan da ba mai ita nasa ne, in kuma ƙasan tasa ce shine da ma'abocin. Hatta ko da gonan wani ne ka karɓa haya kana noma, in ka tono zinari a gonan ta mai gonan ne, ka tono zinari a gonan ta zama ta mai gonan. Yawa mai ƙasa shi mallaki abin da ke ƙarƙashin. To amma akwai ƙa'ida, duk lokacin da ya fidda abin da ke ƙarƙashin ƙasa zai ba da humu nan take bayan ya fidda ma'una, in ya ɗauki ɗawainiya wajen cirowa da sauransu, ya fidda kuɗin ɗawainiyan cirowa ɗin, to zai ba da 1 bisa 5 a kowane rami, kuma 1 bisa 5 ɗinsa daban. Sai dai in mun kaddara cewa ma'adinin ɗaya ne, amma sai da aka yi ramuka uku ko huɗu sannan aka ciro shi, to sai ya zama duk za a yi mishi fitarwa gaba ɗaya ne. In ba ka ba kowane ma'una ɗinsa za a yi masa kima a fidda. To abin da kuka fitar na ƙasa kuka ba da humusinsa, saura naku ne halalan tsaye, duwatsu ne, zinariya ne, ƙarafa ne duk. Haka kuma abin da ƙasa ta fitar, in kai ka noma naka ne, akwai haƙƙin noma, shi kuma akwai zakka abin da ake ma zakka, akwai kumusi abin da kumusi ke hawa kan. Ana cewa duk ƙasa gaba ɗaya Allah ta'ala ya mallaka ta ya zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƙasa duk inda take da mutane suke zaune a kai duk ta Ahlul Bait ce. Idan Imam Mahdi ya zo yanzu duk mai masu noma suna ci, duk suna cin bashi, kayan Imam ne, sai mabiya Imam alaihi salam suke da haƙƙin su ci, su ba da kuma su ba da zakka. Saura ko kowa in Imam ya zo duk gaba ɗaya zai mallaka ma magoya bayansa, kowa ya biya galla, kowa ya yi haya, har gidanka ma sai ka biya na haya. Wannan ko haka da za a karɓa daga gidan. To daga abin da muka saka, wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi akhidhihi illa an tughmidu fi. Kar ku ya mutsa ku cakuɗa mummuna daga cikin sa shi abin da kuke bayarwa din. Wato zaka infaki, kar ka haɗa da mummuna da kyakkyawa ka bayar, ka ba da mai kyau. Tunfiquna ko kuna bayarwa, wa lastum bi akhidhihi, inda ku za a ba ku kowa za ku karɓe shi ba, illa an tughmidu fi, sai kun kwanta da fuska ce. Ka bayar da abu mai kyau, kar ka ba da abin da kai in an baka sai ka ɗan ɓata rai, da kai za a ba. Kusan mutane galiba wasu ba su ba da abu sai abin da bai da kyau. Sannan ku hadda manyan mutane matsalai, sai abu ya lalace sannan za su bayar. To idan za ka bayar, ka ba da mai kyau. Kunu tun bai tsami ba, kura tun bata rutse ba, sai in baka kaga ba za ka iya sha ba sai ka ba da. Kuma ba sai ka duba numbu kaga masara ta fara tsirowa, ta fara tsiro, sannan ka ɗiba ka bayar. Kai da kai aka ba wannan sai ka ɓata rai haka, ko abin da ya kama da haka nan. Wato in zaka bayar ka ba da mai kyau fi sabilillah, irin wanda kai ma kake so kai amfani da shi, shi zaka bayar. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ba da, suna ciyar da abinci bisa suna son sa, suna son abincin, ma'ana ba akan ba su so ba.
Wato kar bayarwa ba da abin da baka so ba ne. In ka ba da abin da baka so, to ai a bisa gaskiya in dai har wancan ma yayi amfani da shi, ya kamata a bashi lada ne. Kamar in ka ba da ragon to wanda baka da bukatan ka ci, ka ci ka rage baka da buƙata, ka ba almajiri. Ina ganin almajirin ya kamata ya sami lada ba kai, saboda ya taimaka ya raba ka da raguwa. In yi kici ƙarshen ta watsarwa za ta, tun da kai da baka da buƙata nan, to ka ba da mai kyau in tsakar kuma ka cakuɗa da mara kyau. Tayammamun khabitha minhu bit tayyib kenan, ko da ba a faɗa ba. Wato wannan kuma ka koma da tayyibati ma ka sabtu, yana nufin kenan ka ba da halal din ka ba cakuɗaɗɗe ba har wala yau. Ne ce wala taqtulul ma'a radi'i min amwalikum tunfiqu min. Kar ku nemi rubabbe daga cikin dukiyoyinku wanda bai da kyau, sai ya zama shi za ku bayar, koma bayan mara kyau ne, a koma bayan mai kyau kai, ku aje mai kyau ku ba da wanda ba ku da buƙata. Wato in kai aka ba irin wannan zaka kwanta da fuska, aka ce wannan za a baka, to kai ma kar ka ba da wannan. Ash-shaytanu wannan wa alamu anna Allah ganiyyun hamid. Ku sani cewa kuma Allah ta'ala shi mawadaci ne kuma wanda yake cancanci a gode ma. Wato mawadaci ne ga barin a bayarwan ku. Wato dama ya samu ku hanya ce wasila wadda za ku sami lada, ba don yana buƙata ku bayar din ba. Allah ta'ala yana bukatan bayarwan ku? Ba ya bukatan bayarwan ku. In kun bayar, ko da an ce an bayar saboda Allah ko an ba Allah, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a bashi bashi, ko da an ce an ba Allah, abin da ake nufi kinaya aron magana ne. Wato an bayar saboda shi, shi kuma zai biya lada, amma ba shi yana bukatan a bayar a bashi ba ne. Mawadaci ne, hamid, shi cancanci a gode ma in an bayar. In ka bayar kamata ya ka godiya ga Allah, domin dama ce ya baka har ka bayar saboda shi, kuma ka sami lada wajen sa. Saboda ka duk lokacin da ka bayar inda wani wanda ya cince yabo Allah ta'ala ne. Saboda ka har karkar ganin cewa kai wani abin kamar kayan ka ne, haka ke ganin cewa ma sai ma ka iya hanawa, gashi ma haka, amma sai ka yi ruwan shi ka hana. To wanda zaka ba mawadaci gabar bayarwanka, kuma shi ne ma ya cancanci a gode ma an bayar, domin ya baka dama ne ya baka lada. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaytan yana muku alƙawarin talauci, yana kuma umurtan ku ta alfasha. Shi shaytan yakan riƙa tsoratar da ku da cewa in ka bayar to ai ina ai za ka rasa ne, in ka ɗauko za ka bayar shi gaba to yanzu wannan za ka ɗebe duka baya, in ka zauna baka da shi ba, in ka ga in shi sai a shafa ma a ga duk baka da shi ma, kuma zuwa in su so su je su wuce ka, sai ka ganin gara dai ka ɗan hana kar ka baya. Kaga a nan ya umurce ka da rowa kenan, yana cikin jimlan albasha, jimlan albashan da daban-daban da shaidan yake umurtan mutane su yi. Akwai rowa, akwai sabo, akwai rashin aikata alkhairi. Duk lokacin da zaka aikata alkhairi sai ya kasalantar da kai akai kada kai. In kuma za ka yi mummunan aiki sai ya shajja aka ƙarfafa maka gwiwa, ya ce yawa a zauna ba a wani ɗan taɓa wa'yansu abubuwa haka ko da ɗan kaɗan. Wato kar ma'ana kar ka bi abin da ke ɗan ke fa kiran ka gare na yin rowa da aikata mummunan aiki. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan. Allah ko yana muku alƙawarin gafara daga wajensa da fadala mai yawa. Ina muku alƙawarin cewa in kuka bayar saboda Allah, Allah ta'ala zai kankare muku zunubanku, zai kuma yarwata muku arziki. Shi abin da Allah ke ce muku. Shi dan kuma ya ce in kuka bayar za ku talauce ku shiga wahala, gara ma ku dan aje abin ku daga nan ma sai kuma in kuna sai ku kalama da duke don ku ji daɗi, ka more dukiyanka tun kafin ka mutu, ya sa ka kai shaholiya. To ka gani sai ka je lahira baka da komi. In aka yi rashin sa'a ma ka raka shedan zuwa inda za shi. Shi ya riga ya san makoma, yana neman masu wanda za su raka shi. To shi ko Allah ta'ala ya ce maka a'a, in ka bi umarninsa zai yafe maka zunubanka ya nunnunka maka ladanka. Wallahu wasi'un alim. Allah ma yalwaci ne masani. Wato Allah ta'ala wadatacce ne mai yawa, ana kuma ainihin ya san inda ya kamata ya sa ko mene na bisa tsari. Wato ba da dukiya ba ya kawo talauci. Bisa hukuncin hankali na maras hankali, shi zai ga cewa in yana da shi, in ya ɗeba ya bayar ya rage ma kansa, saboda haka yanzu ya koma baya a samu. Alhali ba abin ba haka ba ne. Allah ta yi masa alƙawarin in ya bayar shi kuma zai bashi.
Zai yalwata masa. Saboda ka in ma barin bayarwa ne ma yake kawo talauci. In abin da ke sa ya talauci shine bai bayar ba. Mutane sun san abin da ake ce ma albarka ai. Lalle sun san albarka, sun san wata dukiya takan zama ba ta da albarka. Sai ka ga sai a kasa ganin yalwanta, ta ƙi yalwatuwa, ta ƙi faɗaɗa, ta tsoke ko kuma ta lalace. Lalle mutane sun sa akwai wani abu sunan shi albarka, ba su san da yadda yake ba, amma dai sukan gane cewa wannan wurin abu nan da nan ga ya haɓaka wannan abu dukiya ta sai albarka, sai ga ta ƙaru, kuma ba dabaran tari ne da kin bayarwa ya sa ta taru. Kaga shi akwai wani abu kenan. Kuma su ba sukan yi addu'a, sukan yi addu'a sai Allah ya sa albarka. Ashe kaga sun san da albarkan ke. To Allah ta'ala in ka bayar sai sa albarka abin da kake da sai ya yaɗu. Amma nan san da ainihin za a yi shi da ka'idan arithmetic, to ko bai hude ma zai bayar, zai bayar fi sabilillah. In za a yi shi da ka'idan arithmetic, a ce yanzu haka in kana da ₦1,000 rak, in ka ɗauka ka bayar yanzu za Allah zai azurta ka da 10,000. Sai mutum ya haka ya ɗauki dubu sai ya miƙa, ya duba aljihunsa sai ga 10,000 ne. Me zai yi? Zai sake ɗiba sake sai ga 100,000 ne, sai sake bayarwa ya ga miliyan. Ai sai da zai. To ba haka ake nufi ba, ka bayar sai ma ka rasa kwana biyu. Ta wata hanya kuma sai Allah ya buɗe ƙofa ka samu. Ba abin da za a yi shi a lissafta haka nan da ko bai hude sai bayar. To ba haka ba ne. Akwai wani muna masu sai an ka bayar Allah zai baka, sai ce gaskiya shi ya gwada ya ga ya rasa shi. Shi ya ɗauka in yi miƙan kawai nan take ga kaɗan kawai sai ga sun dawo ne. Sai ga shiru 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 bai ga sun dawo ce gaskiya wannan ana ta wa'azin ka a bayar Allah zai ƙara kuma ga ya bayar ya zo na bayar. To ai da imani ne kake bayar, fi sabilillah kake bayarwa da ƙarfin imani ko ba lura ba, tasbita min anfusihim. Yawa wannan shi ba shi yana son yayi abin a lissafce ne da wayan da ko an nema zai iya wannan wayan ya bayar a baki ba da mai ya manta, amma da imani ne yana da tuka din cewa Allah ta'ala mai yalwatawa ne sai ya bayar ya rasa, sai kuma Allah ta'ala ya arzuta shi ta wata yi ko ba lura ba. To shine ake yu'til hikmata man yasha, Allah ya ma da yana ba da hikima ga wanda ya ga dama, yayin da ya ga dama ba shi hikima ke. Wato yana ya ce hikima ita ce al-isabatu fil qawli wal amal, yawa dacewa da daidai, mutum ya abin da yake ya dace da daidai a faɗi da kuma aiki, shine hikima. Wato mai hikima sai ya kirfa ya kirfa ya ga cewa in dai ya bayar saboda Allah gobe kiyama fa yana bi, sai ka ga yana ta ɗaukowa yana miƙa, ya san yana ajiya ne dan gobe. Wannan adatan wannan bai saba ma al'ada na hankalin mutum ba, don ana yin zubi, ana yin ajiya a banki, ana asusu, ana ba da bashi, akan yi aiki ma don a ɗauki albashi. Mutum ya tafi ban aiki yana jiran ƙarshen wata, duk bai saba ma ƙa'ida ba. Har ma in za a biya shi sai a dakata a haɗa masa nan, saboda yana son ya karɓi abin da kauri. In ko haka ne, to in mutum ya yarda da raya, ya san cewa tabbas an za a koma lahira ne, kuma a can ba abin da zai amfani shi sai aikin kirkin da ya aika da shi aka rubuta a. To menene zai in yana da hikima? Wannan hikima ba a ce ya iya waƙa ba ke, ya iya waƙe ya zo ya gane cewa za a je lahira, kuma can ba abin da zai amfani shi sai abin kirkin da ya tura, sai yana ta tura abin kirkin da ya je lahira me zai faru? Sai ga an tura masa abin kirkin. Mai hikima kenan malam. To sai wanda Allah ya ba shi wannan hikima sai ga yana ta aiki da lahira. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da maut. Mai kaifin hankali waye wanda kansa waye ya waye ya ci gaba, mai ilimi, mai hazaka, to shine wanda ya wahalar da kansa domin aikin da zai biyo bayan mutuwar. Wal ajizu man ittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna lillahi amani. To gajiyayye ko shine wanda ya bi sa ransa, abin da ransa take so sai ya mata, yana ta buri Allah Allah sa in samu aljanna mai kyau mai kyalwa, amin. Amma ba ya aikin aljanna, ba zai sallah ba, ba zai sadaka ba, wala sadaka wala sallah, amma yana nan yana fata ya shiga aljanna. Ai kaga wannan wawa ne, yawa wannan wawa ne. Mai hankali sai ta aikin lahira. Wato ba da kawai kana ba, na'am ba mu ce kar ka addu'a ka ce Allah ya baka aljanna ba, amma kai aikin aljanna ko ba lura ba, kai aikin aljanna.
Tun yanzu ka san a gida ne tabbas kana nan akan hanya, kuma mutane suka riƙa ganin kamar lahira ba da nisa ne. Lahira ba ta da wani nisa, kusa kusa ne, kwana kwanan nan. Yanzu nan in mutum ya mutu to lahiransa kenan, in kaga ya dago lahira ne. Kaga tsakaninka da lahira mutuwa ne. Ba wai za a zauna ne ana sai kan rayuwa har sai an yi hurin ƙaho ba, ina ranka da wani hurin ƙaho, a hura macen wanda suke nan. Kai dai kai tunanin mutuwanka kawai. Mutuwanka shine hurin kahonka. Yanzu da ainihin za a ɗago daga kiyama, to da mu da muke raye yanzu da mutanen Annabi Nuhu da suka ga tufana da za kowa zai ɗauka kamar ɗazu ne. Su ba za su san an yi ba mu ma. Za su ga ɗazu ɗazun nan sun ce cewa nan ruwan nan fa zai shanye da mu. Haka a gamu. Wannan na mutanen Ibrahim kuma za su suna duk hakan haka na mutanen Lot ɗazun nan suka ga abin da kowa ne zai ɗauka kamar ɗazu ne. Saboda haka lahiran ba tana da nisa ba ne, mutane suke ganin da nisa. Kai dai mutuwan ka kawai, ka rinka mutu, kai kai kuwa kan fata kana ingizawa can. Da ka samu wani abin nan, in ka ɗibi daidai wanda zaka cika ko ciki da sauran ka miƙa a ce mun haɗa can. Kai ta yin haka nan malam, haɓa sai kana da wayo ke. Gobe kana da hikima. Gobe kiyama sai ka je ka ganki in ko baka da sai ka ta tattarawa ka mutu ka bai. Ba zai amfane ka ba duniyanka da lahiranka. Wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kaseera. Duk wanda aka ba hikima kuwa to an ba shi alkhairi mai yawa. Kun ku lura wannan duk ya ko da yake hikima mun san hikima ma'ananta ya kamar da yake nan ainihin dacewa a zance da aiki, yin abin da yake daidai a zance da aiki. Ba kamar da muna maganar hikima sai maza maza aka yi ta ga magana kawai a ce wannan mutum yana da hikima ko mawaki yana da hikima. To amma wannan hikiman da muke magana ta bullo a babin infaki. An nuna mai hankali mai wayo shine wanda ya aiki domin lahirarsa, yake aiki domin lahirarsa, yake miƙawa don ya karɓa a ciki. Wanda ko duk aka ba hikima an ba shi alkhairi mai yawa domin shine zai sami alkhairi. Wa faza fawzan azima duniyan wa akhir, ya sami babban rabo duniya da lahira. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba masu wa'azuwa in sun ji magana su gane su kai wannan fa gaskiya ne, ba gara mutum ya aiki don bayan mutuwa. Sai masu hankali, masu hankali ne, masu hankali ne za su gane cewa lallai wannan shine addini, kai ta aiki da lahiran ka kawai. Kana yi kana miƙa, ka ɗibi ɗan guzurin ka nan ka miƙa na gaba don gaba. Ka ta yin haka nan har mutuwa ta zo sai ka je ka sami abin ka yin. Amma shaiɗan me yake ce maka? Ba wani lahira ne, ka sha kurmin ka kawai ana neman kawai ka bayar ka rasa. Sai kuma kai shi kenan sai ka mutu ka je lahira ba komai. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allaha ya'lam. Ka gani ko ayan baya da gaba gaba da baya ne ake magana akai? Infaki, infaki, infaki. Ka gani? Ka ga maganin hikima ɗin nan ta zo a babin infaki. To duk abin da kuka bayar na nafaka ko kuka yi bakance na abin da kuka yi bakancen sa, to Allah ya sani. Abin da kuka bayar saboda Allah shine nafaka din, shine infaki. In dai kun bayar na nafaka ɗin nan, aw nazartum min nazarin, ko kuma kuka yi nazar, nazar muna ce mace nazar shine bakance ko alwashi wanda mutum zai ɗauka ma kansa zai wani abu na aikin alkhairi saboda Allah. Shi nazar wajibi ne in mutum ya yi, in ya ɗauka ma kansa nazar. Sifan nazar shine mutum ya ce lillahi alaihi nazar, lillahi ko kuma lillahi alaihi an yaf'ala kaza. Ayyukan nafila mutum yana iya wajabta ma kansa in ya so. Ba yana da kyau ne mutum ya riƙa nazar ba, amma in ya yana da lada, don dole ne. Duk lokacin da mutum ya yi nazar zai yi abu to zai zama wajibi. Har ma to in su durub in abubuwan da akan hana mutum yakan yiwu ta fuskacin nazar a ƙyale shi. Kamar misali an hana azumi a yayin tafiya. Amma idan mutum ya ce lillahi alaihi an yi atamira aw ya hujja wa huwa sa'im, to lalle ya hau kan ko ya ce lillahi alaihi an yi hujja makiyan wa sa'im. Ban ce alaihi ba don kada ce da ni ne, na ce wani ne ya gana. In wani mutum ya ce lillahi alaihi an yi hujja mashiyan wa sa'ima, ya ce ya hau kansa, Allah ya ɗauka man kansa, kuma Allah zai iya tambaye shi akan wannan, zai haji da kafa ya taka da kafa ya je kuma yana azumi, to lallai ya hau kansa ya haka nan, kuma yana iya yin haji din yana azumin ba komai.
Kuma yana iya tafiyan yana azumi saboda nazar ɗinsa ya ayyana cewa tare da azumin zai. A nan azumi da tafiya sai ya halatta, ko ba lura ba. To kuma yana da lada mai yawa. To aka ce ma in mutum kamar ya ce zai tashi da kafa, in ta kama sai ya shiga jirgin ruwa dole, saboda ba zai taka ruwa ya wuce. To an ce in ya hau jirgin ruwan sai ya tsaya kyau, kada ya zauna har jirgin ruwan sai ya haye ke in da ya cika wannan nazar ɗin da ya yi. In kuma ya ce daga miƙaci ne, duk ɗaya da ya yi dai. Ko kuma ya ce lillahi alaihi an ya suma kulla khamisi wa juma'a masala, ya ce ya ɗauki alwashin zai riƙa azumi duk Alhamis da juma'a. To shi kenan, in yana da ladan farali. Nazar kenan, babin nazar, ko da ke nan ma ba da mu ana iya maganar nazar. Akwai nazar, akwai ahad, duk tafiyar su ɗaya. Shi kuma mutum ya ce lillahi alaihi ahadullahi wa mithaqi an yaf'ala kaza, shi ne ake kima alwashi, alƙawari ke alƙawari kalkarfa. Sai ya ce, sai ya zo da wannan siga. Ba kawai mutum ya ce zan yi wannan Rajab din ya kama zan yi azumin shi duk, ko ba nazar kenan ba, ko ba lura ba. Sai in ya zo da sigan nazar, sai in ya ce lillahi alaihi an yaso, to sai dai ko a yi hadar Rajab masal, to ko kuma ya ce alayya nazar, ko kuma ya ce alayya ahadullahi wa mithaqihi, sai ya faɗi haka, sai ya faɗe shi da sifan cewa yana cin alwashi ne. Amma mutum ya ce zai abu kawai ba sunansa alƙawari ba ke, ko ba lura ba. In ya ce zan yi abu kamar yau ranar Alhamis mai zuwa insha Allah zan azumi, to ba alƙawari ba ne. Ko ma ya ce zan yi azumi gobe Alhamis, to ba alƙawari ba ke, ba alwashi ba ke, ko ba lura ba. Ya ce zai yi kenan, ya yi niyya kenan kawai. To in kuka yi wannan, fa inna Allah ya'lamu, Allah yana sanar da shi, wato ya san dalilin da yasa kuka yi. Wato kamar na baka ɗin nan yake ikhlasin auriya, wannan kuma da'atan aw ma'asiya, aw nazartum da'atan aw ma'asiya, fa inna Allah ya'lamu, Allah yana sanar da niyyan ku, in alkhairi khairi, in sharri sharri, ya san dan mene kuka yi, kuka bayar ko kuma kuka yi alwashi, kuma zai muku sakayya. Wa ma lizalimina min ansar, azalimai ba su da mataimaka. Wasu ne azzalumai? Wa hum al-aghniya alladhina yamsakuna wa yabkhalu, su ne mawadatan da suke riƙe dukiyoyinsu suke ruwa. To wannan ba su da masu taimakon su, yadra'una anhum su al-azab yawm al-qiyamah, ba su da wanda zai iya tunkuɗe masa azaba gobe kiyama. In aka zo aka fara azabta su da dukiyoyinsu, duk ma ainihin a nuna musu cewa dukiyansu ne ma sanadiyan su shiga azaba, lalata ma ake musu da dukiya. Sai a ɗauko dukiyar nasu su gani su gane ko lallai wannan shi aje abinsa, sai a ɗauko sai a ɗoɗana mashi a jiki, sai a jiƙa shi da mai a manna, sai a ɗauko wuta a ɗoɗa. In ya yi ihu a ce to haza ma kana sun da an fasu fa zuqu ma kuntum taknizun, wannan abin da kuka taskace ma kanku ne, ku ɗanɗana abin da kuke taskace ma. Wato za a zo mashi da dukiyar nasa ya gane ko lallai shi aje wannan, sai a manna maki a wannan na wuta. Kusa yadda ake lalas, lalas ana yi da magani ne, akan kwaɓa magani ne sai a manna, sai a gasa ƙarfe a wuta, sai a ɗora na akan magani, sai ya riƙa ƙone ƙuna, in ya ɗan ƙona jiki sai maganin ya ɗan ko shiga. To shine ake ce malalas. To shi wannan lalas ɗin ba na magani ba ne, na azaba ne. Sai a ɗauko mu mutum dukiyansa ya gane ko lallai kayansa ne ko da ya aje, shi bai amfani da shi ba, shi bai bayar fi sabilillah, sai a ɗora na mashi a jiki, a manna ya manne da jikinsa, sai a ɗauko a gasa wuta a ƙarfe ya jajaza, sai a ɗora. Ka san ko in abin da ya taskace ɗin ƙarfe ne, ka san zai sha bala'i. In ya ihu a ce mashi ai kai ka aje ma kanka. Sannan zai ce ga dukiyoyin shi, zai ce duk nan na ce ai taskanka ne, kowanne sai an ɗora maka shi da ce kai ce ina ma bai bar komai ba. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi. To in dai sadaka fi sabilillah, ko ba lura ba, in sadaka aka yi ta fi sabilillah, to ina ikhlasi yake a aiki? Daidai ina ne ikhlasi yake a aikin mutane? A zuciya. Eh, yanzu idan mutum ya riya, za ka iya gane riya ne? Ba za ka iya ganewa ba, domin riya ba aiki ba ne, niyya ce. Ka ga mai da in In Allah yake cewa a baya, wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha ya'lamu, wa na ya san niyan ku ko ba lura ba, ya san niyan. To kamar da mutum ya ba da abu sai mutane suna ce in riya ai ne zan aje. To lallai in dai ba kai ne alimin da za ta sudur ba, baka san riya. Riya ba aiki ba, niyya ce. A zuciya ake riya, ba aiki ba. Mutum ya bayar saboda Allah, shi a niyyarsa da yayi a zuciyarsa ka aka sani. Shi kuwa ya san abin da ke cikin zuciyarsa? Allah ta'ala. Shi yasa abin da ke zuciyarsa kuma shi zai masa sakayya. Saboda haka riya ba aiki ne, balanta ka ga wannan aikin ka sai wannan riya aka yi ba. Niyya ce kuma Allah kaɗai ya san abin da ke cikin zuciya. To idan abin da ake cewa shine in kuka bayyana sadaka, in dai sadaka ce fi sabilillah, to madalla ne. Wato ko da a bayyane ne aka miƙa kowa ya gani da ta fi sabilillah. Mene Allah yake kallo, sadakan ko zuciyanka? Zuciya, yawa. To ba laifi in dai zuciyanka lafiya, in saboda Allah ka bayar. Har ma ana ganin ma wannan ma yana iya zama sanadiyan ma ka sami lada. Musamman ko in sadakokin da in aka ba da su a bayyane sun ta ƙarfafa gwiwan wasu su ma su bayar. Kamar yadda aka ce wasa na wa'insu mutane sun zo talakawa duk suna ɗaure da fatu, ga su sun musulunta amma su daga wani nisan duniya suka zo duk sun ɗaura fatu. Take hankalin manzo Allah ya tashi ya miƙe ya hau mumbari ya wa'azi ya kwaɗaitar da mutane dangane da bayarwa fi sabilillah. Sai kowa mutane sun ko kwaso dukiyoyi ana tattara musu. Sai manzo Allah ya ce muna ce man sanna sanatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Wanda ya sunna ya nuna kyakkyawan sunna yana da ladan da ladan wanda yake. Don wani ya kwaso da yawa, wani zai gaban shi ma ya kwaso da yawa ko? To ka gani sai ya zama duk an ya sami ladan ya bayar, ya sami ladan kuma wasu sun ga bayarwansa sun je su ma sun kwaso sun ba da. To kaga wannan bayarwa fi sabilillah kenan. To in kuka ba da sadaka a bayyane to madalla, wato ma'ana ba dai madalla. La ba'sa fi izhar sadaqati ma dama al-qasdu wajhullah. Ma dama al-qasdu wajhullah. To matuƙar dai an yi saboda Allah ko an yi a bayyana ba ko ba lura ba. To amma wa in tukhfuha wa tukhfuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. Amma in kuka ɓoye sadakokin nan kuka miƙa sadakokin ga fakirai to ya fi muku alkhairi. Wato in ka bayar a bayyana kowa ya gani, matuƙar ka bayar fi sabilillahi ne ba laifi ba, ce laifi ba ne ko ba lura ba. In ya so masu zuciya su ce ya kai, in dai kai saboda Allah ka yi ba laifi. Amma in ka ɓoye ka ba wanda ba ya da shi, ba wanda ya san ka ba shi, to ya fi lada. To da sadakar bayyana da na ɓoye wanne ya fi lada? Amsa na ɓoye, wanda aka bayar a ɓoye ba wanda ya sani, ya fi girman lada. Duk da cewa na bayyanan ba laifi ba ne da lada. Wa'insu ta faso wa'insu fuskoki ma bayarwa a bayyanan ma sai kila ya zama ya sa sanadiyan a ji ƙarfin gwiwa a baya. Amma in za a ba wa fakiri fi sabilillahi a kiyaye masa mutuncin, to ɓoyewa ne ta alkhairi. A nan bayyana shi a bayyane kamar abin na rashin mutunta mutum, a bashi a fili kowa yana gani, sai a bashi ba ma wanda ya sani ko ba lura ba. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, Allah yana kankare muku kuma daga laifukan su, ai ba'da sayyi'ati. Li'anna sadaqata la tamhu jami'a dhunub, tana sadaka tana kankare wa'ansu laifuka ke. Wata tafaru kathiran min bala'id dunya bil hissi wan nujuwa, wato ainihin da yawa ainihin da tajriba yake bil hissi wa tajriba, tana kankare zunubai, tana kuma tunkuɗa musibu ita sadaka bayarwa fi sabilillah. Ko wani kisa da ina jin ko na karanta ne wani wuri cewa ainihin Annabi Isa yana tafiya da hawariyin ɗinsa, ya wuce wani wuri, ya wuce wasu mutane ana bikin aure, ya ga suna ta rugunsumin biki, ana ta kiɗa, ana hayaniya, suna ta murna ana bikin aure. Sai ya dubi hawariyin ɗinsa ya ce masu, yanzu suna dariya suna murna, gobe kuwa suna nan suna kuka saboda wata masiba za ta same su. Sai suka wuce da hawariyin ɗin, mutane na rugundumin bikin, suna ta biki. To kashe gari sai Isa alaihi salam ya zo zai wuce da wayannan hawariyin, sai ga ana ta bikin.
Sai suka ce hawari suka ce ya Isa, suka tambaye shi, ya Nabi Allah, ka ci wa'annan mutanen yau za su shiga kuka ne ba biki ba saboda masifa, gashi kuma mun ga suna ta biki. Sai ya ce eh, to wannan ko wani abu ne ya faru. Sai ya je ya sami masu bikin, suka zuwa gan shi, a ya Nabi Allah, ya Nabi Allah, sun san shi da mai. Sai ya ce wata musiba ba ta same ku ba? Kace lalle ba wata musiba ta same. Yace ba wanda ya mutu? Kace lalle ba wanda ya mutu. Yace amarya ba ta mutu ba? Yace amarya ba ta mutu. Ango fa? Yace ango ma bai mutu. Ai ga angon nan ma ga amarya suna zaune a binci akan wata kujera haka. Sai shiru, sai ce su tashi. Sai ce a ɗaga kujera, sai ga wata ƙatuwar macijiya. Sai aka shiga, ya ce dai kuma kwana dama ainihin an riga an kaddara za ta sari amarya da ango. Yace to ga shi ko yake ko dai kun yi wani abu ne ba ku ba da sadaka ba? Sai suka ce eh to ana biki da wani almajiri ya zo shi bai sami abinci ba ma tun sai amarya ta ce a bashi a ɗiba masa, sai ango ya ce a haɗa masa ma namu. Sai suka ɗauki nan suka bashi. Yace shi ne dalili kenan da wannan macijiya an turo ta tare ku ne, wannan sadaka da kuka baya yake ce. To ka gani malam, masa'ib malam, ga sunan baka san su ba. Ka san ku ana biki aka ga amarya da ango su mutu, an ga bala'i. Sai ga macijiya tana ke shiru, ita gashi ta zo tsari kuma gashi wanda ta kasa tsari, sai shirinta dai haka. Ba an hana ta tsari ne saboda sun ba da sadaka. To ka gani malam, wannan yake bilhissi wa tajriba. Kaga wannan kamar wata tajriba ce ma wanda aka gani, su ba sani ba, amma gashi an yi musu furubin cewa lalle da ainihin macijiyar nan ta sare su da mutuwa za su. To kaga ainihin ba da sadaka na tun kuɗa masa'ib da yawan gaske wanda baka san da su ba. To kaga wannan kuma dai duk dai Allah ta'ala ya buɗe maka wani fage, ka ba daga abin da kake da shi ka rasa, ka ji rashin. Yana da kyau ka ji rashin, ba ka bayar ba ka damu ba, ka ɗan ji rashin kai ma ka ɗan daure wani ya samu. Yawwa, kai abincin ki ce. Kaga wa'annan abincin da suke ci masu kace a baki ya zo ya kukanci a shi ba gaskiya gida ba shi komai ba gidan, suka ce to a bashi ma gaba ɗaya. Ka san ko kila ana bikin nan shaya ɗin ango da amarya ai za su ɗan fi kyau. To kaga nan shi wani almajiri ya abin da shi, to shine nan Allah ya ji daɗi yake macijiya kuma da fasa tsari. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne maku sakayya da shi. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. To shiryar da su ba shi a gare ka ya kai wannan manzo, illa iyaka naka dai ka isar da sako ke. Wannan fa duk ababin infaki yanzu, ko ba lura ba, duk ababin infaki. Domin a nan ma yana cewa bal alayka an tuballiga wa ta'mura al-muslimina bil infaqi bila mannin wa adhan wariya wa laysa alayka an tuhammilahum ala al-amal bit taqwa wal huda. A gani kaga ya dan fara fassara da wannan babi din na infaki. Wato kai wannan manzo aikin ka shine ka isar ma musulmi da bayani, ka umarce su kace ku bayar saboda Allah, kar kuma ku bata da gori da cutarwa, kar kuma ku dan riya. Wato abubuwa uku suna bata sadaka kenan, da riya da gori da cutarwa. Gori shine bayan ka bayar ka gora, cutarwa kuma shine in zaka bayar ka wayansu ƴan maganganu, ƴan wasu maganganu na muzanta wanda kake bai, sannan kuma ka bashi. Riya ko shine ka bayar don a gani a yaba maka. To kar ku yi hakan, to iyakan naka kenan. Amma yanzu ka isar da sako, saura aiki kuma fa ka ce to dole ne sai kun yi, sai kun bayar ba. Sai kuma dai kuma inda mutum ya yi voluntary, don ana gwada mutane, ana gwada mutane ne a gawa zai ɗauka ya bayar saboda Allah, wane ne kuma zai yi infaki ya hana ya riƙe. Kun ga ba a sa haraji kenan ko a ce to an lura mutane ba infaki ba suke bara ba, ko an ce ai ba alalu ba aljihunan mutane, alalu ba a ce duk abin da aka gani aljihunka na da'ira ne. Wai na ji an ce mun akwai wasu da suka yi haka nan, abu yayi wuri wuri sai a ce alalu ba aljihun kowa a kwashi. Kai kai da gaske kuwa? To lalle ba a hakan, a dai ƙarfafa gwiwa dai a bayar ɗin. Na san dai akwai wani lokacin da muka taɓa wani taro haka, sai muka shiga wani hali a Maiduguri ne haka, sai da to gaskiya duk wani wanda yake da wani kuɗi in ya cire na mota na komawa gida, to sauran raguwar namu ne. To sai mutane suka dinga kakawo, kowa ya cire na mota ya ba mu raguwa.
Lokacin ma dai wani ya ba mu wani kaga ya ciro an samu wajen sule 7 da kyar, wani sule 3, wani haka naira da kyar, haka nan dai. Sai kaga kuma aka dan samu kuma. Wato ma'ana infaki za kai dai zaka naka kace masu ga ladan infaki gashi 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 ga kuma aibin bata infaki da mayagun abubuwa. To saura kuma ya rage ma mutum ya yi don ƙashin kansa. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, kaga duk dai ababin infaki. Kaga ma in ka ce ma to walaysa alayka hudahum innan ka kai shi wani wuri, to aya dai ta ci gaba da maganar infaki. Yawa. Duk abin da kuka bayar na alkhairi to don kanku ne, yawa kanku ka ba. Ai amfanin wannan yana komowa gare ku ne. To don me ne ko ba za ku bayar ba? Kuma don me za ku gore akan abin da kuka bayar? Tun da yake amfanin yana koma ma kanku ne. Yanzu kaga idan ka ba mutum aka baka lada. Me ne naka na gori? Ka ba wani an baka lada, to in kai gori to kana ma wani gori. Da ma shikenan, ma sai ka rasa ladan. Saboda ka ba bukatan kai gorin tunda an baka fursa ne ka taimaki kanka. Kaga ka taimaki kanka ne da kanka ai, ko ba lura ba. Na kila zahiran abin da ake gani shine ka taimaki wani, amma dai hakikatan ka taimaki kanka ne. Saboda ka ya kamata ma ka gode ma Allah da ya baka daman ka taimaki kanka. Kaman ka taimaka kanka ajiya ne, kuma da ma wannan abin da ka bayar ne za a baka, har ma za a nunnunka maka ne. Wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhi Allah, ba ku bayarwa kuma sai domin Allah. To menene wato ma'ana in har saboda Allah kuke bayarwa tsakani ga Allah, to menene kuma naku na gori da cutarwa? Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. To mun ce khairi yana zuwa a matsayin mal, in taraka khaira alwasiya. Kutiba alaykum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan alwasiya. In taraka khairan ma'ana in taraka mala, ana kiran mal khair. Wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuka ciyar na wata dukiya kenan, kuka bayar kenan saboda Allah na wata dukiya, yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun, za a cika muku ladan sa cip cip, ba ga kuma za a zalunce ku. Kaga a farkon goshin maganan nan an kawo maganan misalin zanganiya, ƙwaya ɗaya da aka shuka ta fitar da zangarku bakwai, kowanne kuma yana da ƙwaya 100, kaga 700 kenan. To kaga idan ka ba da ɗaya aka baka 700, to da me kamanta kai? Kaga idan ka ba da guda ɗaya ka baka 700, to wanda ka ba ɗayan ne kace aka taimaka ko kai ne ka taimaki kanka? Ka taimake shi ne ko ka taimaki kanka? Za ka amsa hakikatan ka taimaki kanka ne. In ka bashi za a baka 700, to ka taimake shi ne ko ka taimaki kanka? Hakikatan ka taimaki kanka ne. Kuma tabbas Allah ta'ala ya tabbatar maka da wannan. Allah ko ba cika alƙawari ba, astaghfirullah, ba ya saba alƙawari. Allah ba ya saba alƙawari. Yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun, ba za a zalunce ku ba, za a tankwale muku komai ba daga cikin abin da aka ce muku. In ka zo ana na Allah, in aka baka 69 ka ce ina raguwan ɗaya. In ka ba da ɗaya ranar lahira kaga an kawo maka 69 ka ce ina raguwan ɗaya. Ba za da ballanta ma ba za a baka 69 ba, in ma 700 ko abin da ya haura. Sai ma ka ga ai ce maka ai ma 700 ma an sake nunnunkawa. Suwa ake ba infaki ɗin nan? So yanzu mutane ne akan ba su, ana ta cewa a ba da infaki, a ba da infaki. Suwa ake bayar, ake ba su? Lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. To ga irin su. Wannan bayarwa ɗin nan mutanen da za a ba ga su fakiran da aka tsare su a tafarkin Allah. Eh, wani irin tsarewa? An tsare su a kurkuku? A eh to kamar haka ne, an tsare su ne, an hana su in su ayyuka wanda za su yi. La yastati'una darfan fil ardi, ba su iya tafiya a ƙasa na ciniki ba. Ga kullun darbu fil ardi shine tafiya galiba na fatauci. Nan ya ce yu'uduna anil amal, ba za su yi aiki ba, an hana su ayyuka da za su yi su sami albashi, ko kuma su je su tijara, su kai su koma su tara dukiya. An tsare su akan mene? Lilladina tafarragu lil jihad wa talab al ilm.
Wanda suka bar komi domin saboda jihadi da bi'an ilimi. Wato wannan su ne wanda aka tsare su suna ayyukan addini ne wanda al'umma tana bukatan haka nan. Har in ba a an samu wasu sun sadaukar da kansu sun yi harkan addinin ba, to ba za a samu mai tsayawa da shi ba. Wai wani amma mamaki zaka ga kusan komai a ƙasan nan, ko da ke hukuma ta lalace, amma ta san da zaman shi ko da don ta yi sata. Hatta zaka ji an ce ga hukuman gandun daji, ainihin suna kula da dabbobin daji. Har a wa'in saurare nan ƙasan hukuma suna ne kawai, amma wasu saurare zaka ga har dabbobin daji ana kula da su, zaka ga itatuwa ma ana kula da su, zaka ga galadiman daji yana lura da itatuwa, har da ciyayi duk suna da ministan muhalli yana batun kare muhalli kar a gurɓata, da ministan wasanni da tsalle-tsalle yana kula da sha'anin motsa jiki da guje-guje. Kaga ministan kowane irin abu, har shashanci ma, ministan shashanci ga sunan da ma'aikatan shashashu duk ana ta sai duk komai yana da ma'aikatan shi, amma sama son da addini sam sai an ɗauka addini aikin kuma wanda yake bai da aiki ne, mara aikin yake yin addini, san ba san da addini. Da a ce ana tsayawa da wannan wajibin, al'umma za ta tsaya da wannan wajibin in ta ce lalle wasu mutane a hana su wata sabga banda karatu don su karatu ya tafaqahu fi din wa yunziru qaumahum ila raja'u ilayhi. Ya ce wa'annan su kawai za su yi ta karatu ne har a sa wani ya ta'assufi, wa'ansu ba a da su ta'assufi akan wani reshe, reshen ma a yi mishi gani a ce kowa ya ta'assufi a kai, saboda al'umma tana bukatan wannan. Kamar a ce a ga masu ta'assufi akan fiqhu misali, fiqhun ma har a ce wani ɓangare nasa ma suna ta'assufi, domin ta al'umma tana bukatan wannan abin da yake ya bukaci duk matsalolin addini duk waɗansu zan tsaya da shi, amma ko al'umma ta ɗauki ɗawainiyar su kaf, a yanka masa albashi kamar sauran ma'aikata, shi kenan su ta wannan aiki. To kaga shi kenan an tsaya da wannan. Ba abin karin kumallon kuma sai almajiran su ma ba komai. Ni har yan shekarun bayan na sani lalle yanzu da yake koyin ya dawo za a ci gaba malam koyin. Lalle yan shekarun baya ciki har cikin sabi'inoni har tamaninoni yakan ga ainihin almajirai sun ba malam wani abu sai a ɗan rufe hannu sai ka ji kaitan, kuma lokacin lalle tsaba ba wani abin kirki ba ne, sai ya zuba aljihu kuɗi ne a wajen malam ɗin. Haka nan irin wannan yake samu, saboda a nizamin hukumar nan shi illiterate ne, shi bai san komai ba. Sai ga wani ya je wai a wani lokacin muna ɗalibai mun je wajen wani yaron wani malami yana koyar da sha'anin aikin gona ne, sai yake kusa da shi makwabciyansu, wai ita research fellow ne in dancing, wato ta wuce professor ko research fellow bai ita professor ba, to professor dai ita ainihin ita professor rawa ne. Rawa fa wannan fa za ka ji an ce wannan ainihin shi kwararre ne akan kalangu kawai, kalangu kawai ya sani, yana nazarin kalangu, ba fa yana buga kalangu ba ne ba, yana nazarin ganguna ne iri iri iri, to ya kware akan kalangu kawai. Sai ka gan shi gashi nan wannan ainihin senior lecturer ne akan ganga, wannan kuma akan busa, wannan akan rawa. Su ana biyan su albashi. Wani ya kware akan yana binciken yadda muhimmancin rawa da nau'o'in rawa da sauransu, amma san ba san mishi addini ba san da shi ba, san shi malam komin karatunsa ba san da zaman shi ba, kawai sunan shi illiterate. Inda zai je a ce kama ba kama aiki, sai a ce to ina qualification din shi, sai a ce to a rubuta mishi local training. Ya rubuta mishi a ce local training, sai a bashi albashin lebura. In zai kama aiki kenan, ba aikin da zai illa ko kila malamin makaranta, sai an a ce mishi yana da local training. Shi ko kaga wanda ya kware akan sha'anin rawa da kiɗa sai kaga yana samun maƙudan albashi. Gashi wani yake cikin to yana tambayin wai da kuke, wai mata je wani seminar, international seminar akan dance, akan rawa. Shi ne ke cewa to yanzu shi ya san ana seminar ana present paper, ke yanzu mai sun ce ah za ta rubuta paper sosai akan sha'anin rawa wanda ta kware akai, sai binciken ta sosai ta kaddamar da kasida ɗin da kasida jawo za suka je ya kaddamar da kasida, ba san ma'anar kasida ba, kasida waƙe ne, amma yan boko da suke karanta labaran duniya ba sun yi Hausa ba, to sukan da ya mutsa ta kawai.
Na ce amma maimakon a ce ya gabatar da takarda ko makala, sai a ce wai kasida. To mu je dai tun da sun ya mutsa wasa. Ita wannan za ta kaddamar da rubutaccen takarda da bayanai akan rawa ko kiɗa ko buza. Ma ina yawan da ina kallon talabijin na ga wani wai museum na kwalabe. Duk kwalaben giya iri iri duk an kawo aji a museum din, ana bayanin yadda asalin yadda aka yi kwalabe da sauransu da irin kwalba dai ta tarihin kwalba ma da aka ɗauka musamman, kuma suna kashe kuɗi mai yawan gaske a cikin sha'anin kwalba ɗin. To ka gani? Kaga wani ainihin ga wani ƙwararre ne ma akan nau'o'in kifi daban-daban. Akwai wani ana ce na jin tausayin shark, a nazarin shark, har ma suka shiga ruwa su kalli shark ɗin kafin ya fara zaburo zai fice su sun sai dai lokacin da kamar kowane abu kaga an kware, ba nake ba kyau ne a kware ba. Kaga ga wani ainihin ya kware akan kafar kare, wani akan kuda, wani ga sanin duk ƙwararru daban-daban daban-daban. Sabin ta kai shi shine ba ƙwararre a addini. Shi ba san da zaman addinin ba ne, sam haka ake nuna, ba san da zaman addini ba. To idan ba san da zaman addini ba, sai a zauna kanan ba addini. Wasu dole su sadaukar da kansu su yi aikin addini. To irin wa'annan fakirai din wa'anda su aka killace su suna ta addinin aiki, suna ma addini aiki ta hanyar jihadi da neman ilimi. Shine uhsiru fi sabilillah yastati'una darban fil ard, ba su iya tafiya a ƙasa su fatauci ba. Ya sabuhum al-jahilu agniya, jahili zai ɗauka wadatattu ne min ta'affufu saboda kamewa. Ba su roƙo, suna harkokin su ko gidansu ba ci ba, ba za ka ji ba, ba su gaya maka ba, makocin su ba zai sani. Ta'rifuhum bi simahum, za ka gane su da alamun su. Me alaman su? La yas'aluna an-nasa ilhaf, ba su roƙon mutane bisa naciya, ba su nace da roƙo, ba su tambayi wannan sai su shiru, ba su da shi suna jin yunwa su shiru. A kwana gidansu ba ci ba wanda zai sani ba, kuma za su gaya maka ba, za su roƙi mutum ba, ba kuma za ka sani ba, sai dai in ka matse su sosai sosai, kana kusa kusa da su sosai sosai, za ka gane dai ba a wani ba a gidan nan. To shi har yanzu ko akwai ba labarin da ake bayarwa. To irin wayannan ake ba, sai a ba su da hannun dama, hannun hagu bai sani ba, a mutunci a rufe, ko ba lura ba, ba a yi masu abin nan terere ba, a ce a tattaro, an lura gidan malam ba abinci, a tattaro a bashi. To ba haka za a yi ba, wannan ke tonan silili ke, ko ba lura ba. A bayar da hannun dama, hagu ma bai san, kai hannun ka na dama in ka mika hagun ka ma, hagun ma bai san an bayar ba. To shine irin wannan, an kiyaye mutunci ke, ba tonan silili. Wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Abinda kuka bayar na alkhairi Allah yana sanar da shi. Wato kaga wannan tabbacin cewa wato zai saka muku kenan. Nan ya ce wal khulasatu yu'ti ma lillahi subhanahu yu'ta kenan ma lillahi subhanahu lil mujahidi fi maidan al qitali difa'an an mabda' al haqq wa din al qawi wa li talib al ilm an nafi wa li kulli ajizin an al amal la menene la yatasawwar wala yatahayal ko. Wato a taƙaice maganan nan, wato dukiyar Allah subhanahu wataala wanda za a bayar din a ba mujahidi fi sabilillah, yau a fagen fama. In ma babu anan, akwai a wa'in saurare wa'anda suka sadaukar da karayukansu su zo su jihadi fi sabilillah a fagen yaƙi, da kuma masu bidan ilimi mai amfani ga al'umma, da kuma masu gajiyayyun da ba za su iya yin aiki su ba su sami nasu. Wannan yanzu kaga inda aka mai da nizamin karatu abin takaici, da karatun allo da na littafi na gida. Na allo yanzu in ka shine wannan da akan ga almajirai nan suna bara, har ma wanda ba a bara din. Don akwai wani malamin allo da ya zo muna magana ce to yaya ya kuke da batun allo? Ce to suna nan dai suna yi dai. In ce to ana dan ba da wa'yansu kuɗaɗe ne ko na Laraba? Yake ai lalle ba a ba da komai. Sun ma taɓa roƙo suka ce da Allah wanda za su ɗan taimaka musu da tabarman da yaran za su zauna su zo da tabarma. Yake haka nan yaran ba wanda ya kawo tabarman. Haka nan abin nan karairayin tabarmi yaran suka ɗan zo zauna. In kuma kai ce a kawo wani abu sai su kwashe yaran su sai ka masa musu. Wannan wani irin malami ne, wani kuɗin Laraba. Na taɓa sanin wani malamin allo wanda ainihin gidansu waɗansu sun yi boko, Har wani ma ya zama babban ma'aikacin boko, ma'aikaci ne, ya yi aikin boko, ya yi karatun boko, ya kama aiki. Suna zaune a gida ɗaya, irin gidan gado ɗin nan. To shi kuma sai yana koyarwa. To shi kenan, shi bai karatun boko ba. Sai wata na sai ce, kai, na gaji haka nan, kuje yaran ya kori yaran, ce duk kowa ke dawo ya zo da kwabo ran Laraba, duk sai ya kawo kwabo. Sai ana kaga wannan malami da son kuɗi, wai kowane Laraba. Yace to ni me zan ci? Ni ya ce ga wannan nan, sai in gan shi da kuɗi muna muna. To shi kuma incidentally shi wannan yana koyarwa a makarantar boko ne, shi dan uwan nasa. Sai yana koyarwa a makarantar boko, malam makaranta ne, yana samun kuɗi lokacin famfamfamai. Kaga yana ta hidimominsa da rigansa, sai shi ko shiru, an bashi da yara suna ta mashi iyo. Sai ce to su kawo kwabo. Kwabo fa na lokacin kwabo mai huji da daɗewa cikin sabi inoni nake ji ko sittinoni ma ne, sai suna cewa wannan mutum ya cika son kuɗi, yana ce yaro ta kawo kwabo zai karatu. To shi kuma na lalle yana da gaskiya, to me zai zo na ci? To ko kwabo an tara masa ba zai taɓa kama albashin malamin makarantar boko ɗin ba. To makarantun ballantana wanda ake bara ɗin nan, wanda zaka ga almajirai in an tashi da safe zuba suna bara, ko wanda sukan je su zauna irin tsangaya ɗin nan suna karatu su hadda. Sannan kuma ana zaune ana karatun littafi, shi ma kazalik malami haka bai zauna haka ma almajiri, haka ake karatu. Duk wanda ka ga ya karatu haka da yayi kawai. To kuma ai ilimin an ke da a ɗauki wannan nizamin a matsayin nizamin ilimi. Mu nizamin ilimi ne, duk wani ɗan shekara 50 a nan wanda ka gan shi, ban san wani wuri ba, amma na san girman Zariya ne dai alal akalla, na tabbatar yayi makarantar allo. Dole kowa sai yayi allo, kowa ka gani da ko dan boko ne ka gan shi, ko mun bokan cewa lalle yayi makarantar allo, ko mun tsiyan yana yaro sai bai je makarantar allo. Amma yanzu an fidda makarantar allo a nizamin karatu, ba san da zaman shi ba. To sai kuma islamiyya ta kunno kai. To ina jin boko ta riga islamiyya, boko ya fara zuwa sannan islamiyya. Saboda kan muna da nizamin karatu iri uku ne, da na makarantar allo da na littattafai wanda ake cewa na zaure, da makarantar yin islamiyya da kuma na boko. Kuma kamata ya hukumomi duk su ɗauke su a matsayin nizamin ilimi, a kyautata makarantun allo ɗin, su malaman allon su koyar da karatun allo ɗin, kuma a biya su albashi. Kuma kar a sa su yi wani karatu banda na allon, a ƙyale su allon su yadda suka sani. Illa iyaka a ɗauki ɗawainiyar su, a gina musu aji su yi ta allon. Sannan kuma haka na littafi shi ma a gina musu zauren su da kyau, a yanka masu albashi su yi ta koyarwa. Saboda sai a ga abu natijan abin. Haka ma na islamiyya, kuma sai a yi islamiyya firamare da sakandare don na islamiyya, har jami'an islamiyya shi ma sai a yi. Ba kuma lalai ne akwai mutum ko Ingilishi ko ma boko ba, ba dole ba ne koyi wanda ya iya da kowanne yana da nasa amfani da. Amma an ce ƙeme, an ce wannan addini ne, ba za a yi saboda gwamnati wai ba ruwanta da addini. Kuma ga mutane ba su son jihadi. Ko wani sai gaji Allah ya kawo mana kaza, an ce to ai ga Allah din ya ce a tashi a miƙe ne a yaƙa a kwata, sai ya sha baki ya ce to ai ka kaji fa in akwai jihadi akwai shahada, shi kuma baya son shahada. Har kafin a yi hukuma musulma wanda za ta san da nizamin addini, to lallai sai dai mutane su infaki. To kuma waɗannan fasikai wanda sukan kwashi kuɗin al'umma, in kaga suna infaki, su ba suna fi sabilillahi ba ne, sukan yi na riya, na ayaba musu, kuma a zun a ce su ne tsuwa ne, ko sun ba da wani abu sai an zo an godiya. Ko abin da suka sani ma abin da zai biya musu buƙata su ji su. Kuma abin da kai ce yanzu malamai sai su yi karatu su koma suna musu aiki, su je musu haji da umra, su yi masa addu'a, satan da suka yi kada Allah ya sa a gano, ko an gano kuma kada a yi musu komi. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Duk da infaki muna na kai. In ka gama karatun za ka cewa to in ka je gida ko ya kamata ka bar wani abu kuwa? Ana ta cewa ka bayar. In kai ba marwaci ne ba. Ai ya kamata kana zuwa gida kai ta bayarwa ka ɗebo abubuwan nan ka ta tarkace kai ta miƙa fi sabilillah. Waɗanda suke bayar da dukiyoyinsu dare da rana, a ɓoye da a bayyane, wato ko da lokaci su masu bayarwa ne, domin idan mutum ya gina ɗabi'an bayarwa ba zai iya riƙewa ba, da ya samu zai bayar ɗin, da ya samu zai bayar ɗin, ya zama ɗabi'a. To irin wa'annan mutanen wanda ɗabi'ansu ne bayarwa saboda Allah dare da rana, da a bayyana da a ɓoye, to irin wannan akwai ladan su ga ubangijinsu, ba tsoro gare su ba kuma baƙin ciki gare su.
Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Masu cin riba kuwa to ba za su miƙe ba sai kamar wadda shaiɗan ke shafansa, yake baganiya kenan, ke sa shi baganiya saboda shafan da shaiɗan ya masa yake miƙewa. Ya takhabbatu ya darbu, wanda shaiɗan ke bugun shi bugu mai tsanani. Min al na shafan shaiɗan, me shafan shaiɗan ana ce mashi hauka kenan. Wa min al-ma'lum anna shaytana la sultana lahu ala al-insan, وإنما القصد مجرد التشبيه والتقريب، لأن العرب كانوا يقولون عمن يصاب بالصرع مسه الشيطان. هي هكذا. Wato kamar mai baganiya, kamar mai farfadiya an misali, mutane sun ɗauka ko a nan Hausa ma har yanzu sun ɗauka abin nan aljani ne, kamar wanda aljani ya buga. To ka aljani iyaka sanin mu ba zai iya buga mutum ba. Lallai shaidan baya iya duka, baya da bola, ko yana da bola ba zai iya dukan kowa ba, saboda lallai Allah bai sallada shi a jikunan mutane ba, yana waswasi ne kawai. To amma bisa al'ada har ciwon farfadiya mutane sun ɗauka aljani ne, alhali ba aljani ba ne, ciwo ne na ƙwaƙwalwa, har ana warkewa, ana shan magani a warke. Ba wani aljanin da yake sa farfadiya, ba ma wani aljanin zai iya dukan mutum, san ba zai yi ba, amma dai haka mutane suka ɗauka. To tun da yake mutum ya tashi na kata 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 ba da rage ja, kamar ɗan sharishu ko ɗan to ga kila kuma sharishu ma ce da ni shedani, ɗan sharishu suna baganiya, ko ƴan kamso ɗin da suka haɗa, ko masu haɗa na sa bacci da ma da na hana bacci gaba ɗaya, sai su tashi kata kata sai su faɗi, sai su yi bacci na saka 10 sai su ɗaga, sai su yi kata kata sai su faɗi ba, sai su yi rabin minti suna bacci sai su ɗaga. To kamar irin waɗannan, wannan tashbihi kamantawa ne. Akwai wanda na san yana ba da bashi da ruwa, to sai in yana tafiya ya dan kwandare haka, sai wasu ka ce wannan dai wannan yadda aka faɗa in yana tafiya a kwandare ke tafiya faka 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 haka, sai suka ce wannan dai abin da aka faɗa ne, kaga ya kama shi. To wannan ana cewa to wannan kinayen a nan duniya ne ko a lahira ne, in an taso gobe kiyama wato zai tashi yana baganiya ke, ba za su miƙe ba miƙewan gobe kiyama, sai idan sai kamar wanda ke ɗan ya buga, kamar mai bugun aljani, wato kenan ma'ana ya taso yana baganiya kamar ya hau bori. Amma wannan kamar yadda yake lalle kinaya ne, ma'ana haka nan al'adar su yake, kamar suna wato ba hissan suna baganiyan ba ne, wato ana ba da misali ne tamkar wanda yake baganiya ne, wato cikin yana cikin imuwa kenan ma'ana bai san halin da yake ba, abin da yake. To shine shigen mai cin riba. Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba, ko kuma kikkiawan fasara shi ma cewa ranar Allah ranar lahira haka zai faru, tun daga shi an ce zalika wannan domin sun ce innamal bai'u mithlu riba. Akwai wani manajan banki da yake faɗin wani abu mai kama da kai, yake cewa gaskiya wannan aiki nasu kai dai shi da yake ya ɗan yi karatun addini, ya ce to ciniki ne da riba, ka ga ka ruɗe ba san inda kake ba, duka ya mutu. To shi da kansa yake faɗa hakan, kaga wato a shi a kansa yana ganin tafiyansa a karkace take dai, gashi nan dai ne haka kawai yana baganiyan don an in an ɗauka ma'ana kenan, kuma an ɗauka ainihin lalle maciya riba gobe kiyama an taso, to daga ganin su zaka gan sun fita daban, su ba tafiya suke irin na sauran mutane, su baganiya suke saboda suna cin riba, ya zama sakamako ne akan saboda su sun halatta ne ciniki halas ne amma ban da riba, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, Allah ya halatta ciniki ya haramta riba. Wato su auren su riba da ciniki abu guda ne duka, wato kenan suna ganin riba tamkar riba ne, ba a yin ciniki babu shi. Abinda ake ce ma riba ya bambanta da riba. Amma na rasa da za a rubuta wannan irin rubutun Hausa da ake da harufan boko, inda ainihin da harufan Arabiya ne riba za a sa ra da ba a sa alif a gaba riba. Riba kuwa ribha ne, ribha ne, Bahaushe ce riba, ya mai da ya ƙara ya haɗin kuma dai bai san yadda za a yi dai ba, ko za a sa mata alif ne a gaba ko kuma za a sa mata ha mara ɗigo ne riba.
Ba riba ko da ha mara ɗigo, ko kuma Bahaushe dama bai da ha, amma da dai da harfan Arabiya za a rubuta in sa ra, za a sa ya a gaba, za a ce riba, a kuma sa ha mara ɗigo, wato ribatu kenan, sai a ce mashi riba. To amma da boko ko duk dai ɗaya ne da riba da riba, har ma ba za ka rasa za a rubuta ba. Riba da riba daban suke. Ma'anar riba shine ladan kasada a wannan ilimin economics ne aka ce riba ladan kasada ne. Wato abinda kake samu na riba, saboda ka ɗauki kasada kana iya samun faɗuwa. Duk da ka ji riba akwai faɗuwa. In zai yiwu ka ci riba ko ka faɗi, sai ka ci riba, to riba ke. In ko san ba zai yiwu ka faɗi ba sam sam sam, dole dole akwai kuɗi naka a sama, to riba ke. Don riba ba ya ɗaukan kasada. Ba da bashi da ruwa misali, ba san ba ruwansu da kasada. In suka baka bashi ka je kai wata sana'a, abin ya rushe, dole ka biya su da wani ka'ida na cewa in ka za ka biya kaza ne akan kowane kaza da aka baka. In sun baka bashi akan za su ƙara maka kashi 4% na abin da ka karɓa. To ta kowane hali ko kowane takura kake, sai ka biya. In baka biya ba za a ƙara, sai a ta ninka shi a tsafin maza, har kuma in ka kasa biya sai a sai da ƙaddarorin har da gidan da kake kwana, duk a cire kuɗi. Saboda su masu ba da bashi da ruwa ba sa ɗaukan kasada. To shi ko ciniki ana ɗaukan kasada ne, ko a faɗi ko a ci riba. Saboda haka wani lokaci riba, wani lokaci faɗuwa. Ko ba lura ba, akwai bambanci tsakanin biyu. Riba ba riba ne, riba ba riba ba ne. To an haramta riba, an halarta ciniki, ciniki wanda akan ci riba wani lokaci a baya. Wannan riba ɗin nan wanda yanzu bankuna a nizamin da Yahudawa suka mamaye duniyan nan suka kawo shi, ana ɗauka kamta wata kar banki ba zai tafi ba sai da riba, saboda su a wurinsu shi riba kamar shi ne farashin jari, abin da ke jari yake kawo ke. Wato in mutum ya ba riba ba, su a wurinsu duk wanda ya bada kuɗinsa wanda wa'in sukan karɓa je su zuba a jari, to dole ya biya riba akan abin da ya karɓa. Sannan kuma in ya ci riba, to in ma bai ci ba ma dai dole zai riba dai na, saboda suna ganin cewa matuƙar babu wannan riba ɗin, kamar nizamin ba da bashi da ruwa ba zai yi ba, ba da bashin banki ba zai yi ba. Alhali ba haka ba ne, a nizamin musulunci zai iya wa lafiya lau kuwa. Tun da yake su bankuna suna ba da basussuka ne ga masu zuba jari, to suna iya maimakon bashi su masu zuba jari. Ko ba lura ba, nan ma bankuna suna zuba jari, ba bashi kawai suke ba, suna zuba jarurruka a inda suke cin riba da kuɗaɗen da ake ajiye a wurin. To kamata ya zama duk lokacin da mutum zai, a lokacin da banki zai ba da kuɗi, ya zama in ma dai ya ba da bashi ne da unwanin taimako, ko ya zuba jari da unwanin zai ci riba ko ya sami hasara. Ta haka zalika wanda ya kai kuɗinsa ajiya a banki yana iya buɗe ajiya da kuɗinsa da ana ya ba su mandate, suna iya zuba mashi jari wanda za a ci riba ko a faɗi. Kuma bilhassil ma abinda su banki suke ba mutum a matsayin sun bashi riba bai kai abinda su suke samu in sun zuba jari ba. Sai su ci riba mai yawa a sakamakon jarin da suka zuba, sai su ba musu ɗan riba ɗan kaɗan. To har yanzu al'amarin banki wani abu ne wanda yake ya shige ma mutane da daman gaske duhu. Wani ya magana ba tare da ya san menene hakikanin sa, amma sai ga ya haƙo magana ko shi malami. To daidai gwargwado na san ni ma ba ƙwararre ne akan sha'anin banki ba, amma ina jami'a mun yi wata 6 cur muna karanta riba. Har muka ce wannan shi ba zai ƙare ba ne, ya ce ai shi ne mu ne a bankin. Wata 6 cur muna karanta, ba mu karatun komi sai shi riban nan menene ke. To wannan riba ɗin na banki shine riban wannan da ake ce mashi interest, shine riban nan da Allah ya saukar a Alƙur'ani ya hala. Kuma malantan ka in kace ba shi ba ne, iyakan fahimta ta shine ya rage ma mutum in ya ga dama ya ce ya halatta abin da Allah ya haramta in yana iya. Amma interest na banki shine riban nan da Allah ya haramta a Alƙur'ani, la gairu.
In ya so ka ce to ka ji haka ne, amma ka halatta, in kana iya halatta abin da Allah ya haramta. Kuma banki ba lalai ne ya tafi da riba bai, ana iya banki nizamin banki ya tafi lafiya lau ba riba. A ƙasashen musulmi suna yin haka. To tambaya ita ce, to ba za ka yi hulɗa da banki ba kenan tunda yana ba da riba? In am za ka yi hulɗa da banki, har ma aiki a banki za ka yi, amma aikin da ya shafi riba to ba fa za ka yi ba. Wanda yake kamar tunatarwa, tunda an tsine madam da mai rubutun riba da mai zuwa ya kawo ya tunatar da mai karɓowa, da suna cikin jimlan wanda hadisi ya an tsine musu. Interest na banki shine riba wanda Allah ya haramta a cikin Alƙur'ani, ba maraba. Don shi banki ba wani abu ne, kamar mutum ne mai ba da bashi da ruwa. An gane banki ba yana fa hankaɗa tukunya ne aje maka ajiyan ka ya zauna haka ba. In ka zo karɓa ya hankaɗa tukunya ya ɗauko ya baka, ba haka yake yi ba. Kamar mutum ne a ce mu ce to za mu yi ajiya a wajen ka, kai ne alhaji mai kuɗi, ko ne yana da kuɗin sa ya baka ajiya ka rubuta, ko ne yake ya baka ajiya, kai kuma kada ka san cewa mutane ba suna zuwa su karɓi ajiyar su ba ne, kai kuma sai ka ɗiba ka ba alhaji mai gona, shi kuma ya je noma, da alhaji mai awaki ya kiwo, sai a tattaro maka baka karɓa, kai kuma ka sami naka a ciki. Shikenan, institution ne, amma kai mai individual ne. Ko ba lura da za a sami mai ba da bashi da ruwa a matsayin mutum, haka za a iya samun institution hakan. Kuma wannan da suke da jari a ciki sun suka mallaki kamfani. To tambaya shine, kana iya hulɗa da banki? Eh. Kana aiki a banki? Eh. Amma abin da ya shafi haram fa ba za ka yi. In kuma kai ajiyan ka ba kuɗi ya zo maka da cakuɗaɗɗe da ba, to mu muna da mafita. Idan kana da cakuɗaɗɗen kuɗi mai haram da halal, mu muna da humus yana wanke shi. Domin ana cewa in kuɗi ya zo maka cakuɗaɗɗe mai haram da halal, in ka san miƙidarin haram ɗin a ci za ka fitar, in kuma baka sani ba humus ya fitar da shi. Halas. Amma ba wai ba wani sabil na halatta shi, ko ba lura ba. An ji an tambayi wani dangane da to yaya wannan riban banki, ce to za mu tafi haji ne, za mu ɗibi naira ne mu je haji, saboda haka banki na ne wajibi ne. Kai, wannan ba magana ba ce. Kai baka sani baka ce baka sani ba, ko kana da ilimi ka san wani abu, in baka san wani abu ka ce baka sani, kar ka ce ka sani. Yawa hanya, na'am, ana hulɗa da banki a yi musayan kuɗi, amma musayan kuɗi ke da an tambaye ka musayan kuɗi sai ka faɗa, kuma baka sani ba ka bar ma wanda suka sani su ba da bayani. Wa ahlallahu al-bai'a wa harrama riba, faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Wanda duk wa'azi ya zo masa daga wajen ubangijinsa ya hannu ya daina ba da bashi da ruwa, to yana da abin da ya wuce. Falahu abin da ya wuce, ba a ce sai duk shekarun baya kafin wa'azi ya zo ya kenan, sai a ce to wannan ya wuce, wannan kuma kafin saukan ayan nan kenan. Kafin saukan ayan nan wanda suka ba da bashi da ruwa suka karɓi kuɗin da ruwan, to yanzu yaya? Sai a ce ya wuce. Amma tun da saukan ayan nan har ya zuwa yau ya haramta ma kowane musulmi, ko ba lura ba. Saboda haka yanzu in mutum ya yi wannan, ya kaddara yanzu wa'azi ya zo masa yanzu ya fasa, to sai ya biya wanda ya hau kansa duk na baya. Kada wannan maganar da muke lokacin saukan aya ake nufi, ma salafa ɗin nan kafin saukan hukunci, to hukunci ko ya sauka an gama. Sai dai Allahumma sai dai inda da mutum ba musulmi ba ne, yana hulɗansa da yana ta'ammuli da ribaɗinsa sai ya musulunta, to ba za a kallafa masa wanda ya wuce ba, sai mu ce mashi aika al-islamu yajibu ma qabla wa amruhu ila Allah, al'amarin sa kuma yana wajen Allah, in ya so ya bi masa. Wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wanda duk ya koma bayan an hana shi an ce masa haram ne, ya zo ci gaba, to wannan fa irin wa'annan su ne ‘yan wuta, za su dawama a ciki. Yamhaqullahu riba yurbi sadaqat. Allah yana murƙushe riba ya tankware shi, ya tsine mishi kenan, tsine masa albarka. Yanqudu huwa yadhhabu bi barakati, yana tankware shi ya ɗebe mai albarka. Wa yurbi sadaqa, yana kuma tarbiyan sadaka, kamar yadda aka yazo hadisi cewa ana kamar yadda kuke renon dan dukushi har ya girma, haka Allah zai ce renon sadaka ɗin gaba. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Allah ba ya san duk mai yawan kafirci, mai yawan laifi. A duk ya musu abu ya batuttuke ya ce sam ba haka ba ne. Kamar yanzu wannan mutane su dinga tawili, su dinga tawili. An sa ko wani ƙungiya na addinin musulunci a kawo ana kawo, sai aka ce ai malam wani ya ce ba komi da riban banki, wai ba komi.
To sai wanda daga cikin ya ce to yanzu a rubuta a ce Allah ya haramta amma malam wane ya halatta. Sai ce wa zai kuma wa zai a gana wa zai to sai dai ya gana amma dai Allah ya haramta. Ba wani tawilin da aka miki ma neman bata ba. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Waɗanda suka yi imani suka ayyukan kirki suka tsaye da sallah suka ba da zakka, ladan su na wajen ubangijinsu, ba tsoro gare su gobe kiyama kuma za su yi bakin ciki. Wannan tana cikin jimlan magana akan infaki ne, inda aka ƙarfafa gwiwa akan bayarwa fi sabilillah, wanda yake dan adam adatan yakan ga kamar in ya bayar zai rasa ne, sai aka nuna masa bayarwa ne fi alkhairi, kuma aka nuna illan yin ƙari a wajen bashi, wato kenan riba, aka magana kan riba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Kaga ma magana sai ya ci gaba akan batun riba. Ya ku wanda kuka imani, ku ji tsoron Allah, ku bar abin da ya saura ya ragu kenan na riba in ku mu'minai ne, wato in ku mu'minai ne da gaske, domin ainihin wannan shine hukunci ga mu'minai, wannan shine hukunci. Aya ta sauka ta haramta riba. An ce wannan ta sauka ne a yayin da bayan ayan da ta hana riba baya, sai kuma ya zama su dama al'adan suna yi a jahiliya, sai waɗansu mutane suka so su karɓi wanda suka riga suka baya tun a jahiliya. To sai aya ta sauka tana cewa to ku bar abin da ya saura. To kenan tun da hukunci ya sauka an gama. Yanzu mutum ya ga an yi yarjejeniyar bashi da ruwa a jahiliya, ko kuma a lokacin mutum yana mumini bai ba haramta ba, to sai aya ta sauka, shikenan ba batun cewa to ai wancan an kulla sai a biya shi, an gama, sai wayannan sai bashin ya koma kamar bisa ka'idan addini. Fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli. In habba ku yaka nan ba ya zama wato kenan yanzu kuna ganin sai an biya ku wanda aka riga aka kulla. To ku shelanta yaƙi da Allah da manzon. Wato shelanta yaƙi shine kamar idan kace in kace mun shelanta yaƙi tsakanin ku, ana kamar ka ce kula ke, wato za mu yaƙi ke. To in har in ba ku bari ba, to ku kamar wato kun declare mu ke declaration ko shine ake declaration kenan, shine shelanta, wato ayyana yaƙi. Nan an ce ayyana yaƙi, in ka ce daga yau, kamar yadda yanzu ƙasashen duniya sukan yi, in ka je wata shugaban wata ƙasa ya ba da bayani ya ce to yanzu ina ayyana muku cewa yaƙi yanzu tsakaninmu da suwa ne, wato ma'ana yanzu ya ayyana yaƙi. Idan da ma aka aje wani yarjejeniya a tsakanin su cewa in suka keta kaza za su yi ya za a yi yaƙi, to in wa'annan suka yi wannan abin, kamar an ce kada su kuskura su auka ma wata ƙasa, in ku har suka auka ma wannan ƙasar, to tsakanin da wannan ƙasar akwai yarjejeniya cewa wanda ya yaƙi wannan ƙasar mu ya yaƙa. To in wani ya aika musu mutum mu ma mun ayyana yaƙi, shine ma'anar kelantawa ne. To wani zai iya declare mu da Allah da manzo? Mai ce قال الإمام صادق عليه السلام: آكل الربا يؤدب بعد البينة أي النهي، فإن عاد أدب ثانية، فإن عاد قتل في الثالثة، وقيل في الرابعة. Wannan hukum yana batun hukuncin riba kenan. Hukuncin riba haramun ne. To ya ake da al'amarin riba? Don wa'insu hukumce hukumce na shari'a akwai tanadin horo ga wanda yake ta, kamar aka ce wannan wajibi ne, in mutum bai ba akwai ladabtarwa, ana horo. Akwai kuma abin da akan ce haramun ne, in mutum ya aikata akwai horo. To amma ba duka ba. Wanda aka ga wajibi ne amma ba a horon mutum din ya aikata, an bar mutum kuma. Kamar ihsani misali, idan ihsani wajibi ne, kamar ihsani misali, idan ihsani wajibi ne, duk an yi da kanta ihsani wajibi ne, shine kyautata ma ma'abota kusanci. Idan mutum ya ƙi, ba wani ladabin da aka yi tanadi don a yi sai da a yi masa wa'azi.
In ya bayar yana da lada, in bai bayar ba yana da zunubi. Akwai wajibobi da yawan da ke ba wani horo. Akwai kuma haramomi wanda suke so kuma ba su da horo, kamar aske gemu. Ba ce wanda ya aske a mishi bulala kaza ba. Na'am, idan ya zama na ana izgile da sha'iruddin haka nan, tana iya wali al'amr ya ga ya kamata a yi wani abu. A ce to tun da ke wannan sha'ir na addini ana wasa da shi, ana nema a batar da shi, daga yanzu da wanda aka gan shi da gashin baki ba gemu, bulala 50. To ba laifi da wannan, ko ba lura ba, amma dai wato ba haddi ba ne, ya zama ta'azir. Akwai kamar wannan ba da misali ne, akwai haramomi waɗanda suke ba a tanajin horo ba, sai da a mutum wa'azi. Akwai kuma wajibobi da ba a tanajin horo ba, kuma sai da a mutum wa'azi. To riba ya ake da shi? Idan an hana riba sai wani ya karɓa, to wannan suna ta bayyana cewa ana ladabtar da shi, kamar yadda nan ya kawo ruwaya cewa daga Imam Sadiq alaihi salam ke makin riba ana masa ladabi bayan bayyana ya ana ba ma'anan bayyana nahayi, wato bayan aya, bayan ta ba wai ba kaida ba, ma'ana ainihin ta bayyana masa, wato shi ba jahilin hukunci ba ne ke, bai jahilci hukunci ba sai ya aikata. To in ya san hukunci sai aikata, sai a ladabtar da shi, amma ba a faɗi ladabin da za a yi masa ba, abin da wali al'amur ya gana munasib kenan. In ya sake komawa za a sake mashi ladabi na biyu. In ya sake komawa a wani kauli a sake mashi ladabi, sai a na huɗu a kashe, a na wani kauli a na uku za a kashe shi. Wato kenan, amma ladabin ba a ce menene ladabin ba, abin da ya zama munasib. Alal misali kamar tara, tun da dama yana son ya samu kuɗi ne yasa ya ƙara, sai a sa masa, a tsawala masa tara mai yawa wanda zai kuɗin nasu zai ragu, ko wani abin da aka ga munasib. Wani tara ba zai dame shi ba, amma aka ce za a yi masa bulala a filin sukuwa, duk jama'a su taru su gani, to ba zai ba. Amma in an ce tara ne sai ce ba sai an kama shi ba, amma yana sanin zai sha bulala, ko da ko bulalan guda 10 ne, ganin cewa kowa zai ga ana masa bulala zai bari. To shi kenan, wannan suna ta bayyana ke kaga akwai horo ke. Wa in tuftum fal to shi kenan, wannan suna ta bayyana ke kaga akwai horo ke. Wa in tuftum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. In kun tuba kuna da uwar kuɗin, uwayen kuɗin ku. Ra'asul mal shine wanda muke cin uwar kuɗi da Hausa. Nan an ce kan dukiya. Muna ce masa uwa da uwa wato muhimmi, wato ainihin jari kenan. In ka ainihin kuɗin da ka zuba shine uwar kuɗi. Dama abin da za mu sani ce to nawa za ka karɓa kenan. To in ya kai wata guda baka biya ba ya karu da kaza, in ya karu ba da kaza baka biya ba za a karu kaza, ko sayar da abu a ce za ka biya zuwa ajali amma za a ƙara maka kaza. Mutum ya sai ya biya zuwa ajali amma ƙara masa, in kun bai biya ba a sake ƙarawa. To shi ne ake cin riba. Cikin fikin mutum zai duba zai ga bayanan riba da dogon bayani. Amma na ce akwai riban ƙari, akwai riban nasi'a, riban jinkiri kenan. Iri biyu ne. Riban ƙari shine nan take a yi musayan tanka da tanka ɗaya da ɗaya. Na nasi'a ko wato na jinkiri shine a ce in za a biya kuɗi hannu kuɗin ta kaza, in ko za a jinkirta biya kaza za a biya. In wata bayan wata ɗaya ne kaza, in bayan wata biyu kaza. Shine riban jinkiri a ciniki, kamar a sai abu amma a ce daga baya biya amma da kayan. To akwai wani abu dangane da al'amarin riba da mutane sukan yawan da yawan tambaya, wane ne aka haramta masa riba? Mai karɓa ko mai karɓan bashi ko mai ba da bashi? Wane ne ya aikata haram? Sun ga mutane sukan yawan tambaya dangane da bashin banki, da za su yi da bashin banki. Wane ne aka haramta ma? Mai bayarwa ko mai karɓa? Mai bayarwa. Saboda shi wanda ke ba da bashi da ruwa shine yake aikata haram, shi ke zalunci. To kai da aka zalunta kuma ake ka aikata haram. Yanzu kamar misali Tilas ta sa za ka biya wani bukatu na kuɗi na dole, sai ka je bashi, neman bashi, sai aka ce ai sai da ruwa. Kuma wannan kana ganin akwai kiwon mutunci a abin da za ka yi, kuma ko ka ci ko a ci zarafinka ne ko kuma ka yi bashi, sai kai bashin baka da laifi ko ba lura ba. Saboda haka shi ba karɓan bashi ne haramun ba, da shi ne haram, ko ba fahimta ba. Kai saboda haka misali idan za a yi wani wata ƙungiya wadda za a ce kowa ya kawo kuɗin sa, sai a haɗa bashi da ruwa, sai a zuba ma kowa nasa kaza, kowa sai ya zama ya haramta. To idan ku tuba, to sai ku karɓi uwar kuɗi abinda kuka bayar bashi tun asali kenan, ba tare da kun zalunta ba, ba a zalunce ku ba, ku zalunce wani ba, abinda ka bayar shi aka baka shi. Bashi yana da unwanin taimako ne, ana yi ne fi sabilillah, kamar wani aiki ne wanda ake fi sabilillah mutum ya sami lada, amma sai ce a bashi kuɗi, a bashi. To da ma misali ciniki ne, kamar yadda su mutane suke cewa, kamar yadda suke ce innamal bai'u mithlu riba, da gaske ne haka ne, to da sai ya zama ciniki ne, amma riba ba ciniki bane, saboda shi ciniki yana tattare da kasada. Idan akwai yiwuwan a sami riba, akwai yiwuwan a sami faduwa. Idan shi ko riba ainihin zalunci ne kawai, ana cutar mutum ne, ko ya ci riba ko ya faɗi, dole sai ya biya, kuma ba iyaka ga abin da zai biya din. Wato ainihin yana iya hasaran fiye da uwar kuɗinsa, shi ne mai biyan bashi ɗin. Zai iya misali idan ya kasa biya, ba kawai abin da ya zuba a kwashe ragon ba, har ma sai a zo har gidansa ma na kwanciya ma ana iya karɓa a sayar don a biya bashi, ko tufafinsa na sawa, ko abin da ya zama mashi lazim a rayuwarsa, duk za a iya, dole ne kawai ya biya ne ta kowane hanya. Shi yasa kuma tun da shi ba da bashi an ɗauke shi a unwanin aiki ne wanda ake saboda Allah a sami lada, ko ba lura ba, don haka aka hana ka a sa riba. To kaga kuma ba zai yi ya zama tsakanin musulmi da kafiri ba ke. Ana iya ba kafiri bashi da ruwa, in musulmi ya bashi ba laifi, saboda shi a wurin sun shi a wurin shi halas ne, kai kuma a wurin ka bai hau kanka ka taimake shi ba, ko ba lura ba. Saboda haka in aka bashi bashi da ruwa ba laifi. Ana cewa babu riba tsakanin musulmi da kafiri. Saboda haka da ainihin mutum zai iya je a wajen su kawo mashi hadar ruwan lafiya lau, ya ci hani'an mari'a, saboda ibada ne shi bashin a tsakanin mu'minai, ko ba lura ba. Wa in kana zu usratin fa nadratun ila maisara. In shi wanda aka ba bashi din ma'abocin kunci ne, ba ya da shi, to sai saurarawa, wato ma'ana a saurara masa, sai saurarawa zuwa yalwa, sai yayin da ya sami yalwa. Wato idan misali kaga a ka'idan ba da bashi da ruwa ba ruwansu da wani, idan mutum idan kamar da banki zai baka bashi da ruwa ka kasa biya, ba ruwan shi, yana kai kan soma ka kasa biya din, sai ya karɓi kaddaran da ka ba dama, sai ka nuna wani kaddara da kake da shi wanda zai iya gani ya dogara da shi sannan ya baka bashi. Kamar kana da gidan kwana ko gona, kana da certificate tabbas gidanka ne wannan, kuma tabbas gonanka ce, sai ka ce to kana son za ka yi bashi ne kai noma, to sai ya baka bashin kuɗin iri, ka zo iri, sai ya baka na taki, ana nan sai ya baka na kuɗin biyan ma'aikata na noma, ana nan sai har da na girbi shi zai baka, in an gama an sayar sai ka biya shi har da ƙari. To in ka kasa biya sai ya zo ya ƙwace gona. Kaga ba kawai kai hasaran abin da kai bashin bane, har gonan kamar sai ka in gonan bata biya ba sai ya zo har gidanka, sai ka mutum yana cikin gida sai aka da masa aka da gidan kararrawa, banki zai tsira. To wannan shine aka hana, ko ba lura. Fa in kana zu usratin, in ba da hali, ba da yalwan da zai biya, fa nazaratun ila maisara, sai a saurara masa har ya zuwa lokacin da zai sai. Kaga yana nan da unwanin taimako kenan. To a mahallin akwai abubuwa da suka yi kama da riba waɗanda suke su ma sukan haramta, kaman Bai'ul mudtar alal misali, wanda ya zo a hadisi manzo Allah ya cewa kada ka sai kayan abin nan, yana kar ka bai'ul mudtar, sayan kayan mabukaci, domin in ba za ka taimaki dan uwanka ba kar ka kara masa musiba. Wato shine mutsar, shine mabukaci yana son wani abu, ya ɗauki wani abin da yake so kamar gidansa ko gonansa ko motarsa sai shiga ya sa a kasuwa don ya biya wannan buƙata. Ko nawa zai iya sayarwa, ko rigar sawa, ko nawa zai siya, sai ga abin da.